Dan biɗa bai da wata kima, bai da wata daraja. In biɗa ba kowa ba da in ba dan banza ba, shegin gora ko. Amma yau akan siyasa saka ga wani mallamin sunna don yana ɗan siyasa ya fifita dan biɗa akan ka ahlin sunna, saboda yana da guri. Mi an guri ne ya zama wani abu, sai ya jawo dan biɗa ya fi fifita shi akan kake ɗalibin ilimi. Abin da ke wakana kenan. Yanzu uwar wannan ta rasu, Abul Fasadi, da ta rasu wasu su yi maganganun da bai kamata su yi ba, don yanzu laifin shi bai shahuwarta, ko ba haka ba? To sai ya fito saboda ɗaya ya haɗa wani rikici na cewa ai malam wane ya kira shi ya mai ta'aziyya, malam wane ya kira shi ya mai ta'aziyya, malam wane kuma ahalin sunna. Wannan kawai rikici ne yake so ya haddasa, dama munafiki na. To shin sun bi ta sirri sun kira ka, sai ka zo ka bayyana don ɗaya kana da bugi, don ɗaya ka haɗa wani rikici, don ɗaya ka haɗa wani rikici. Wallahi ku sani malamanmu, wallahi ɗan biɗa bai son ku, wallahi bai son ku. Ɗaliban nan da ba ku kimantawa, ba ku ganin kimar su, wallahi su an masoyanku na asali, su an masoyanku. Ko an bin mamaki, shi wannan fa Abul Fasadi babu maganganun da bai yi ba akan Professor Isa Pantami, yace yana kira ga 'yan dariƙa kar su yi shi.
Ku san matsayinku a gurin mutanen nan. Musamman zan kira zuwa ga ɓangarori guda biyu, wasu state guda biyu, garin Bauchi da garin Gombe. Mutanen nan sun dage yanzu suna so su ɗauki zakaran gwajin dafi na tsaye da 'yan siyasa a Bauchi da 'yan siyasa a Gombe. Wallahi, wallahi, duk wanda yake riƙe da carbin Shehu Tijjani, bayan ka san mutanen nan suna yakan tafarkin Shehu Tijjani, ka je ka dangwala musu ka zaɓe su, ka sani wallahi ka yi ritaya daga ɗariƙar Shehu Tijjani, ka ajiye carbinka. Wannan shine gaskiyan zance. Musamman yan uwanmu na Gombe, muna jin labarin wai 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 tsohon minista yana bin kan wasu tsofaffin yana bin kan wasu mukaddamai yana ba su kuɗi. Kar ka yadda ka sayar da muridan Shehu Tijjani bi samanin baksin. Muridan Shehu Tijjani ba muridan ka ba ne. Falaysa lil muridi ghairu zalwali ma'ar rasuli summa maulahu ali. Muridan Shehu Tijjani, haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Wanda da ya gama kafirta Shehu Tijjani, ya gama mana ƙarya, mana da ƙasar ɗinsa wanda yake mana sharri har cewa wai a da wai in an auri 'yan ɗariƙa sai an kai ta gurin shehi ya cire mata gashin mankiri. Wannan fa sharrin yayi mana. Yau kuma kawai ya gama ministancinsa, ya gama shekara nawa ne yana minista, ya zo kawai ya yaudare ku, ku kuma kuna nan ku zamanto ku sayar da almajiran Shehu Tijjani. To ba cewa muke an yi ba, amma ku kiyaye. Kuma lokaci yana zuwa, billahi lazi, yadda muke yawon maulidi ƙauyuka, duk yadda muka san ƙuri'an mutum za ta je, sai mun je mun tare mutanen mu. Ba wani dalili wallahi, wannan shine maganan gaskiya.
Amma ana iya yana iya wayo gari ɗalibin ilimi da'i a yi mai rasuwa, Professor Isa Pantami wallahi ba zai iya kira ne ba, amma ya kira wancan da bai so ne, bai ganin daraja ce akan siyasar banza. Wala Professor Isa, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah tsakani da Allah. Mujamalar da za ka yi da yan bida akan siyasa wallahi ba ta yi ba. Mu ɗin nan mu a masoyanka. Dan bida bai da wani amfani. Duk su riƙe ƙuri'ar su. Ahli suna su ne majority, yan bida su ne minority. Yan bid'a ƙauyawa ne, ahli suna su ne waɗanda an wayayyu. Dan bid'a nawa ma adda voters card? Dan bid'a nawa adda voters card? Waɗanda adda bugai. Ahli suna su ne waɗanda suna civilization, suna da wayewa ta musulunci. Don haka ahalin sunna mu da kuke son ku yi siyasa, ku riƙe ƴan uwanku ahalin sunna. Allah ke bada mulki, ba wani ɗan biɗa ba. Yau in duniya sun ce ba su yinka, in Allah na yinka wallahi sai ka zamo. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair. Don haka ku nemi mulki a wajen Allah, ba wajen 'yan biɗa ba. Allah ta'ala shi gafarta muna.